الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A inda nake magana daren Talata ne, daren 25 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka komowarsa Madina yau shekara ta 1446, wanda ya daidai da 24 ga watan Maris 2025. Wannan shine kasat na 192 daga cikin jeren giyan kasussukan tafsirin karatukan tafsirin Alkur'ani da muke gabatarwa daga wannan masallaci namu na Aljami'u Salafi da ke Muciya, Sabon Garin Zaria, Kaduna State, Nigeria. Karatun da babban malamin mu a Sheikh Muhammad Awal Adam Albani ya matake da Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Jama'a, idan ba manta ba, ba mu gushe ba muna ainihin gabatar da tafsiri ainihin daga sura ta uku ta Alkur'ani, Suratu Ali Imran, a inda muke tafsiri tun daga ainihin muke tafsirin ayoyin da tun daga aya ta ɗari da ainihin 33 har inda muka kai zuwa ga ainihin aya ta ɗari da ainihin 36, wanda a karatun da ya gabata mun karkare ainihin tafsirin wannan ayar, amma abin da ya rage mana shine fitar da ainihin fa'idoji daga wa'annan ayoyi, wanda kafin mu fitar da fa'idojin zan ainihin buƙaci malam ya ƙara maimaita mana wa'annan ainihin ayoyi, ba don kuma don mu ƙara fa'idantuwa da ainihin karatun da ke cikinsu insha Allah. Malam, bismillah, wasari'u ila magfiratin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين، الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس، والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم، ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ونعم أجر العاملين.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda muka yi bayani cewa wannan aya mun riga mun fassara ta kuma mun yi tafsirinta. Abin da ya rage mana shine za mu fitar da ainihin fa'idoji daga wa'annan ayoyi da muka karanta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu zuwa ga daidai, ya kuma ba mu ikon bin daidai, ya tabbatar da mu akan daidai. Daga cikin fa'idan da za mu cire a cikin wannan ainihin wa'annan ayoyi da muka karanta, kwaɗaitarwa akan gaggawa wajen ayyukan alkhairi. Duk lokacin da ka ji wani aikin alkhairi, kai gaggawa zuwa ga ainihin wannan aikin alkhairi. Wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana yaƙin Uhudu, lokacin da ana cikin yaƙin Uhudu, lokacin nan da ainihin kafirai suka tarwatsa musulmai, suka kakkashe musulmai lokacin da suka saba ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya manzon Allah, kana ganin idan na je na yaƙi aka kashe ni, ina zan shiga? Annabi ya ce aljanna. Yana da dabino, dabinai da yake ci, kawai sai ya watsar da su.
Ya tinkari abokan gaba, ya shiga yana sara ana sarar shi, yana sara yana suka, haka sai da suka mai kaca-kaca ya yi shahada. Jama'a kun fahimta? Kaga gaggawa wajen mene kenan? Wajen aikin alkhairi. Jama'a kun fahimta? Wayannan ayoyi suna kwadaitar da mu dangane da gaggawa zuwa ga aikata ainihin ayyukan alkhairi da kuma ayyukan da za su kai ka zuwa aljanna. Duk wani abin da kaga zai kwadaitar da kai zuwa ga ainihin alkhairi da kuma aljanna, to kai gaggawa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisi ya ce ihris ala ma yanfa'uka. Duk abin da kaga zai amfane ka duniyanka da lahiranka, to ka kwadaitar da kanka akan. Wasta'in billah, idan zaka doshi abin ka nemi taimakon Allah. Wala ta'jaz, kaka gajiya. Ko da ka tinkari abin an samu matsala, Annabi sallallahu alaihi wasallam kaka ce law anni fa'altu kaza wa kaza lakana kaza wa kaza, ai da na yi kaza, ai da an samu kaza kaza. Annabi ya ce a ka ce qaddara Allahu wa ma sha'a fa'ala. Haka Allah ya kaddara, duk abin da Allah ya ga dama shi yake kasance. Domin law ɗin nan da yana buɗe ma mutum kafa ta shedan ya zo ya sa mai shakka dangane da ainihin al'amarin Allah da rashin yadda da kaddara. To wayannan ayoyi yana daga cikin abin da za mu cire daga inda Allah yake cewa wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin. Ina fatan an gane. Kuma daga cikin fa'idar da za mu cire a cikin ainihin yanayin a cikin wayannan ayoyi, yana ainihin karantar da mu siffofin aljanna jama'a. Ina fatan an gane. Aka ce arduha, fadinta. Ina fatan an gane, arduha samawati wal ard, fadinta kamar yadda kaga faɗin sammai guda bakwai din da ƙasa, haka faɗin ainihin gidan aljanna take. Jama'a kun fahimta? Kun ga a cikin wannan mun fa'idanci da ainihin yanayin siffan ainihin aljanna. A aya ta can ƙarshe Allah ya ce ulaika jazaohum ko anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar ko. Daga cikin siffan aljanna wanda za mu ƙara fahimta daga cikin wayannan ayoyi shine aljannatan da Allah madaukakin sarki ya tattalan ma wayannan bayan Allah, tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramuna gudanuwa a ƙarƙashin su. Kamar da daga turawa sun yi gida ɗin nan, ko ba haka ba? Su je tsakiyar ruwa su gida, ga ruwa nan na gudanuwa ta ko ina ta ciki. Ina fatan an gane, tajri min tahtiha al-anhar. Ina fatan an gane. Kaga yana daga cikin siffofin mene, yana daga cikin fa'idan da muka ce muka ainihin mene fa'idanta daga shine siffar aljanna. Kuma daga cikin siffar aljanna ta gaba shine in an shiga aljanna ba a fita. In an shiga aljanna ba a fita jama'a. Jama'a kun fahimci wannan da kyau, komai na aljanna bai karewa. Shi yasa lokacin da aka yi kisfewar rana ɗin nan, da aka yi kisfewar rana, manzon Allah sa sai mai dinga miƙa hannu. Sai ga manzon Allah na mi yana sallah, ya ce da tsayi wannan da nake ba abin da ban gani ba, har aljanna da wuta. Annabi na sallah sai suka ga annabi na ja da baya. Ana sallah sai suka ga yana miƙa hannu. Sai da aka gama sallah sai manzon Allah yake cewa miƙa hannun nan da nake na hango wani dabino ne na gidan aljanna. Annabi ya ce da ya ɗauko wannan dabinon ya kawo shi to ba zai kare ba har abada, saboda abin aljanna bai kare ba. Baya da suka ga manzon Allah yana ja da baya, wuta ya gani. Jama'a kun fahimta? Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu dace. Muhallin shahid siffar gidan aljanna ko in an shiga za a dawwama a ciki. Allah Maɗaukakin sarki ka sanya mu ainihin gidan ainihin aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu dace. Sannan daga cikin fa'idan da za mu cire a cikin wa'annan ayoyi su ne a cikin su Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta mana ayyukan alkhairi, wanda wa'annan ayyukan alkhairi idan mutum yana yin su yana daga cikin abubuwan da za su kai shi gidan aljanna. Daga ci akwai ciyarwa, ka ciyar da dukiyanka. Wajen ciyar wannan kaka damu lokacin halin yalwa ne da lokacin halin kunci ne, ka fitar da dukiyanka. Allah ya ce ku fitar, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi, ko ku ciyar da dukiya da muka ba ku jira. Allah ya ba ku ne ku kula da shi, kuma ya ce ga yanda za ku yi, ga yanda za ku yi, kuma ku ci, ko ba haka ba? To ku ciyar, wannan dukiyar ta Allah ce, ka fitar da ita bisa haƙƙin Allah. Shi yasa muka ce in baka da kuɗi ba wajibi ne gare ka ka je ka nemi yadda za a sarrafa kuɗi ba a musulunci. Amma da zaran ka samu kuɗi to aiki ya ganka, dole sai ka bi malamai, menene hukuncin Allah akan wannan kuɗin da nake da shi? A gaya maka haƙoƙi na wajabci, a gaya maka haƙoƙi na mustahabbai, ko ba haka ba? Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu dace. Daga cikin siffofin ayyukan da za su kai ka gidan aljanna akwai ciyarwa lokacin da mutum yake cikin halin sarari da kuma lokacin da yake cikin halin kunci. Ina fatan an gane. Daga cikin jama'a abubuwan da ke kai mutum aljanna, daga cikin abubuwan da muka fa'idanta daga wayannan ayoyi shine Kyautatawa ainihin mutane daban, saboda Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin. Ina fata an gane, kyautatawa mutane, kyautatawa nan wajen magana ne, kyautatawa nan wajen aiki ne, kyautatawa nan dukkan ainihin abubuwa na kyautatawa. Allah ya ce wa ahsinu, ku kyautata jama'a, inna Allah yuhibbul muhsinin, lalle Allah yana son masu kyautata. A wannan ayan ma Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah madaukakin sarki yana son masu kyautata. Ashe kyautatawa yana daga cikin abubuwan da za su janyo maka ƙauna a wurin Allah, yana daga cikin abubuwan da za su janyo maka zama daga cikin waliyan Allah. Allah ka samu daga cikin su. Sannan daga cikin ayyukan alkhairi waɗanda za su kai ka gidan aljanna wanda muka fa'idanta daga ciki ne kame fushi jama'a. Kame fushi jama'a, ba kowa ba ne Allah madaukakin sarki ke azurta shi da irin wannan. Jama'a kun fahimta? Lokacin da fushi ya taso maka ka kame shi, wannan yana daga cikin siffa ta mu'mine. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun karanta hadisin ko, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa shadidu bisur'a, mai saurin kayi ba shine mai ƙarfi ba. A musulunci mai ƙarfi shine allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab, shine wanda ke iya mallakar ransa lokacin da ya fushi. To lokacin da kai fushi kana da damar da zaka iya zartar da wannan fushi, sai ka haƙura. Jama'a kun fahimta? Wasu suna kawo kissan wani magabata daga cikin magabata, aka ce baiwa yake da shi, ta munana masa, ta mai ba daidai ba, ya ɗauki niyan zai ɗauki fansa a kanta, sai aka karanta mashi wannan aya, allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaiz, sai kame fushin, wal afina anin nas, ce ya yafe mata, wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautata, ya ce ya yanta ta. Jama'a kun fahimta? Kaga duk aiki ayoyin yayi aiki da su. Irin wannan ya faru ga Sayyidina Umar lokacin da wani bawan Allah daga cikin alarammomi wanda suke yan majalisar Sayyidina Umar, ana ce mai Zirr bin Hubaysh, yana da wani dan uwa daga ƙauye, ya zo wurin Sayyidina Umar. Lokacin da ya zo wurin sai ya zo wurin yana so ya ga Sayyidina Umar, to amma bai da hanyar da zai ga Sayyidina Umar, to amma yana da dan uwa, sai bi ta wurin sa, ya je ya nemi mai iso. Lokacin da ya shiga wurin Sayyidina Umar ya ce kai ya bin Umar, baka mana adalci, baka kaza, gaggaya masa Sayyidina Umar magana. Sayyidina Umar ya yunkuri ya mugunta shi tunda shine shugaba. Sai ainihin wannan bawan Allah yake ce mashi, sai na Azir bin Hubaysh yake ce mashi, khudhul afwa, baka san Allah madaukakin sarki a ce a cikin Alqur'ani khudhul afwa, ka riƙi yafiya, wa amur bil urfi, kai umni da kyakkyawa, wa a'rid anil jahilin, ka kawar da kai daga jahilai. Yace wa inna hadha min al jahilin, wannan jahili ne. Mai ruwa yake cewa Abdullahi dan Abbas ne ya ruwaito hadisi, ya ce fa ma jawaza Umar, sai na Umar lokacin da aka karanta mashi wannan ayan bai iya ƙetare mata ba. Aka ce wa kana waqafan inda kitaballah, sai na Umar ya kasance mai tsananin tsayawa ne in an gaya mai littafin Allah. Kaga wannan yana nuna mana sahabban manzon Allah su ma suna koya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Zaka je in ka karanta tarihin manzon Allah zaka ga yana siffata da ɗabi'a ta kame fushi. Ku duba lokacin da manzon Allah ya rabo ko aka samu wani shedani ya ce ai wannan rabon ba idan Allah ba. Annabi ya ce in ban idan Allah ba wai zai idan Allah. Annabi ya fushi, sai daga baya manzon Allah ya huce, ya ce rahimallahu akhi Musa, ko Allah ya ji kan dan uwana Annabi Musa, laqad uziya bi akthara min hadha, an cutar da shi fiye da haka ma, fa sabara, ya haƙura. Bani Isra'ila, ina fata an gane, annabin su ma ba su bari ba, kowa ba su bari ba jama'a, ba su bar Allah, ba su bar annabin su ba, Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Tun mun ji kissoshin su ko ya za mu zo mu ji a can gaba, ya yi zana tukunu kallazina azaw Musa, kako zama irin waɗanda suka cutar da ainihin Annabi Musa, fa barra'ahu Allahu mimma qalu. In an zo wanka su ya halasta maza da mata a tare ana wanka tsirara, su a shari'an su babu laifi ba ne. Annabi Musa shi mai kunya ne, sai ware ya je can wani bayan dutse yana wanka. Sai suka yi mitin suka ce ai abin da yasa baya zuwa yana da gwaiwa ne. Ka duba sharri dan Allah. Kaga sharri a ce annabi na da gwaiwa ai aibi ne, kuma annabawa ba su da aibi. Sai wata ran ya je ya cire kayan shi ya daura akan wannan dutsen, kawai dutse ya ruga da gudu gudu yake yana bin shi yana sauri ya haka ya kai dutse tsayan ɗauki kayan. Sai da ya biyo da shi wurin Bani Isra'ila suka gabe da gwaiwa, suka ce Allah sarki, ashe shari aka yi mashi. Kaga an yi irtikafu a kafin darare ne sa aibanta annabi da kuma ya zama sai aka bayyana da shi bai da gwaiwa, shikenan. Shine Allah ya saukar da aya cewa kar mu al'umman manzon Allah, kar ainihin sahabbai su dinga cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ainihin Bani Isra'ila suka cutar da ainihin Annabi Musa. Allah ya barranta da shi, fa barra'ahu Allah mimma qalu, Allah ya barranta da shi akan abin da suka faɗi. Wa kana inda Allah wajiha, Allah madaukin sarki yana da wannan Musa ya kasance mai daraja ne Ainihin a wurin Allah maɗaukin sarki. Yasa yana daga cikin siffofin 'yan aljanna wanda muka cire a cikin wa'annan ayoyi shine yin afuwa ga wa'anda ainihin suka zalunce su ko suka cutar da su. Daga cikin fa'idodin da za mu cire dangane da wannan, wa'annan bayan Allah da suka siffanci da wa'annan siffofi, Allah maɗaukin sarki ya tattala masa sakamako dangane da wa'annan ayyuka da suka yi, shine ainihin Allah maɗaukin sarki ya tattala masa da aljanna. Ina fatan an gane, shi yasa Allah maɗaukin sarki in zai biya da aljanna yake biya. Jama'a kun fahimta? To Allah maɗaukin sarki ka biya mu da ainihin aljanna. Sannan a cikin wannan ainihin wa'annan ayoyi da muka karanta akwai bayanai dangane da ainihin falalar yawaita istighfari. Walladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah, sai Allah ce fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafarar zunubansu. Kaga wannan yana nuna cewa yana nuna mana falalan neman gafarar zunubai da kuma tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki akan yawaita tuba dangane da wannan. Shi yasa ka yawaita istighfari. Annabi sallallahu alaihi yake cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inni la astaghfirullah wa atubu ilai fi yawmin akthara min 70 marra. Yace ina cewa astaghfirullah, ina neman gafaran Allah, wa atubu ilai, ina tuba zuwa gare shi, a rana ina faɗi sama da 70. A cikin wata ruwaya aka ce yana yi sau 100. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ba laifi yake aikatawa ba, amma yana yawan istighfari. To jama'a, istighfari yana da falala jama'a, sai mu yawaita yin istighfari. Sannan yana daga cikin fa'idan da za mu cire a cikin wa'annan ayoyi jama'a, babu mai gafarta zunubai sai Allah. Babu wani wanda zai ce in ka bi shi ya zai yafe maka zunubanka. Wallahi ba mai yafe zunubai sai Allah. Idan kai haka yadda cewa akwai wani mai yafe zunubai, to wannan shirka ne. Jama'a kun fahimta? Mutum ya yi laifi ya je kabarin wani shehi yana cewa Shehu ka yafe min, Shehu ka gafarta mini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba mai gafarta zunubai sai Allah. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Saboda haka ba mai gafarta zunubai sai Allah. Kuma wannan yana karanta da mu cewa ba a neman gafara a wurin kowa sai wane? Sai Allah. Laifin da aka yi wa Allah ka ce ka nema a wurin wani saboda yana da kusanci zuwa ga Allah, ina, ba a nema a wurin kowa sai Allah Maɗaukakin sarki. Sannan daga cikin fa'idodin da za mu cire a cikin wayannan ayoyin su ne komawa ga Allah. Ina fata an gane, baya hana mutum ya ƙara, wato mana koma mutum ya aikata zunubi ya koma zuwa ga wannan zunubin, wannan baya hana kuma Allah ya karɓi tubansa. Saboda mun karanta wancan hadisin, ko ba haka ba? Bawa ne zai yi laifi ya ce ya Allah, na yi maka laifi, ya Allah ka yafe mu. Sai ya ce bawa na ya yi laifi kuma ya da cewa yana da Ubangiji wanda yake gafarta zunubai. Allah sai ya ce na gafarta mashi, ya yi so ɗaya, ya yi so biyu, har na ukun Allah ya ce ku da cewa lallai na gafarta mai duk abin da zai je ya aikata. Jama'a kun fahimta? Kuma muka ce wannan hadisi ba yana nuna ka je kai zaɓen Allah ba ne, ko ba haka ba ne? Shin kana daga cikin wa'inda Allah zai yafe ma da ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha? Allah yana gafarta laifin da bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama. Jama'a kun fahimta? Mutum ya yi laifi ya tuba, ya ƙara maimaita, ya ƙara zuwa ya ƙara yin wani laifin. Wannan dan ka yi laifin ka tuba, sai ka ƙara yi ka ce kai, ni dai gaskiya ba zan iya tuba ba. A'a, ka tuba. Mai yiwa Allah maɗaukin sarki ya sanya albarka a wannan tuban, shikenan kaga ba za ka koma ba. Kuma jama'a, tuban da ake magana fa shine taubatan nasuha, tuba na gaskiya, ba tuba na ƙarya ba, ba tuban mazuru da kaza ba, ko ba haka ba? Allah ka sa mu dace. Sannan daga cikin fa'idan da za mu cire a cikin wa'annan ayoyi, mun yi bayani a can cewa da aka ce mai taƙawa ba yana nufin wanda bai saba ma Allah ba ne. Mai taƙawa yana iya saba ma Allah, ina fata an gane, amma shi bambancin shi da wanda ba shi ba, shi bai dogewa akan laifi alhalin yana sanar cewa laifi yake. Jama'a kun fahimta? Wasu na ɗauka cewa mai taƙawa shine kawai wanda bai laifi. A'a, yana laifi. Ko sabon manzon Allah ba su ne Allah ya ce radiyallahu anhum ba? Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah, amma duk da haka su ma suna laifi, suna laifi. Shi yasa Allah madaukin sarki ke cewa zakarullah, in suka aikata laifi sai su tuno Allah cewa fa Allah ya hana, fastaghfiru li dhunubi, dan take sai su nemi zunubansu, sai su nemi gafarar zunubansu a wurin Allah, su nemi Allah ya gafarta musu wa'annan zunuban. Saboda haka jama'a, da aka ce mai takawa ba yana nufin wanda ainihin baya saba ma Allah ba ne, ko ba yana nufin wanda ya saba ma Allah kuma ya ƙara saba ma Allah ba ne, shi ba mai takawa ba ne. Malamai suka ce Shi mai takawa yadda ake bambancewa shi wanda ayyukansa na alkhairi, kuma fahimta ko, suka rinjayi na sharrinsa. Wannan yana daga cikin siffan ainihin wanda yake mai takawa. Allah maɗaukin sarki ka sa mu daga cikin masu takawa. Wannan su ne kaɗan daga cikin fa'idodin da za mu cire a cikin waɗannan ainihin ayoyi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Kamar yadda muka ambata, yau ne in Allah ya so za mu rufe ainihin tafsirinmu kamar yadda muka saba muna gabatarwa dukkan ainihin Ramadana. Sannan bayan Ramadana ma muna gabatarwa wata-wata, ko ba haka ba? To akwai wasu bayanai da nake so in ɗan gabatar. Bayani na farko shine, kafin gabatar da sauran bayanan, bayani nau'i biyu ne. Bayani na farko shine wasiya ta zuwa ga ainihin al'ummar musulmai jama'a. Wasiya ta ta farko jama'a, daga cikin wasiyoyin da zan yi ma kaina da sauran 'yan uwa musulmai shine mu kasance masu jin tsoron Allah. Wannan ita ce wasiyar Allah da ya yi ma annabawa da manzannin da suka zo kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi da mu kan al'umma manzo cewa mu ji tsoron Allah. Allah ya ce wala qad wassayna allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah ya ce mun yi wasiya ga al'ummomin da suka zo kafin ku da ku kanku al'umma manzo sallallahu cewa ku ji tsoron Allah. Malamai suka ce meye tsoron Allah? Shine ka bi abin da Allah ya umarce ka, ka bi abin da Allah ya hane ka, ka hannu. Wannan shine tsoron Allah. Allah ka sanya mu daga cikin masu tsoron ka. Sannan wasiyata ta biyu shine jama'a mu dage wajen neman ilimi jama'a. Kun ga mu nan har yanzu muna zuwa makaranta muna koyon karatu jama'a. Kakka naɗa kanka cewa kai ka zama malami. Kana ɗaga kanka ka zama malami, to ji ne ranar da ka fara zama babban jahili kenan. Kuna gani manzon Allah har yanzu mala'ika Jibril bai gushe ba yana zuwa yana mai karatu. Jama'a kun fahimta? Da yawa daga cikin mutanen mu ustazai shikenan sai mutum ya naɗa kanshi shi ya zama malami, ba zai dinga zuwa karatu ba, yana ɗan ƙara ilimin, yana upgrading ɗin shi, shikenan kawai shikenan ya zama malami. Wasu da yawa da sun haddace Qur'ani shikenan sai su ajiye makaranta, sai girman kai ya hausu, da an yi magana sai sun haɗa, ko ba haka ba? Ai malam wani ma da ke wa'azin ai bai haɗa ba, in ji ya gaya maka bai haɗa ba. Ina fatan an gane. Haka zaka ji suna faɗi, ba daidai ba ne. Lokacin da ka haddace Qur'ani yanzu ka fara neman ilimi jama'a, saboda Qur'ani shi kanshi wani irin teku ne. Ina fatan yan uwa suna sauraron wani tafsiri da ake sa wani malamin malam Dr. Jamilu, ko ana sa tafsirin shi da hantsi ake sawa. Kuna sauraron karatun Qur'ani shi, kuna jin babban malamin Qur'ani. Muna daga cikin malaman da muke ji da su a Najeriya. Mukan je mu zauna gaban shi mu koyi karatu. Ina fatan an gane. Kuna jin yadda yake fitar da asarar sirrori na ainihin Alƙur'ani. Jama'a wallahi sai mun dinga zuwa muna koyi ilimi. Duk lokacin da ka sa cewa kai ka zama malami, to shikenan a ranar ne ka zama babban jahili. Saboda haka jama'a mu dage, wasiyata ta biyu kenan, mu dage mu dinga neman ilimi. Sannan abu na uku jama'a shine in mun nemi ilimi mu aiki da shi, domin aiki da ilimi yana daga cikin abin da zai sa ainihin ilimi ya ci gaba da wanzuwa. Domin aiki da ilimin baya ga sahabban manzon Allah sun koyi ilimi daga manzon Allah, sun ci gaba da yin aiki da ilimin ne, ko ba haka ba? Wannan aiki da ilimin da suka ci gaba da yi shine har suka karantar da tabi'ai, tabi'ai suka karantar da tabi'u tabi'ina har zuwa zamanin da muke ciki jama'a. Wannan aikin da suke da ilimin yana daga cikin abin da ke rayar da addini. Neman ilimi da aiki da ilimi shi ke rayar da addini. Duk lokacin da al'umma suka waye gari ba sa neman ilimi, ba sa aiki da ilimi, sai a waye gari addinin ya zama bako. Jama'a kun fahimta? Kuma manzo Allah ya faɗi cewa yana daga cikin alamomin tashin kiyama za a zo a manta da ilimi. Malamai za su rasu. Idan suka rasu ana nan ana nan suna rasuwa suna rasuwa har a waye gari waɗanda za su rage sai jahilai. Ina fatan an gane. Su nemi fatawa a wurin su, su ba su fatawa ba tare da ilimi ba, su bace su batar da ainihin al'umma. Allah maɗaukin sarki ka sa mu dace jama'a, aiki da ilimi. Sannan abu na gaba shine yi dan Allah. Duk abin da za mu yi mu dinga yi dan Allah. Domin duk abin da kake in ba dan Allah kake ba, wallahi Allah ba ruwan shi da wannan aiki. Sharadin karɓan aiki guda uku ne malamai suka ce: ya zama kai musulmi ne. Na biyu, ya zama abin da kake ya zo daga Allah, Allah ne ya umarni da ayi, manzon Allah ne ya umarni. Sannan abin da zaka yi na ƙarshe shine ya zama dan Allah kake. Duk abin da za mu yi mu dan Allah, mu tsarkake zuciyarmu kuma mu dinga yin addu'a Allah ya tabbatar da mu akan yi dan Allah. Malamai suka ce ba abin da ya kai wahala irin neman ilimi, ba abin da ya fi neman ilimi wahala irin aiki da ilimi. Abin da ya fi aiki da ilimi wahala shine yi dan Allah. Da ka fara yi sai shaidan ya zo ce kai ne. Allah maɗaukin sarki ka tsare mu, ka tsarkake mana zukatanmu, ka sa duk abin da za mu yi mu dan Allah. Sannan abu na gaba, taimakon addini. In Allah ya baka ilimi ne kana malami, to ka taimaki addini da iliminka.
Ina fatan an gane. Idan Allah maɗaukin sarki ya baka dukiya ne, ka taimaki addini. Jama'a, kun fahimta? Allah maɗaukin sarki ke cewa cikin Alƙur'ani: ya ayyuhal ladina amanu kunu ansarallah. Ya ku wanda Allah ya ba su, wanda Allah maɗaukaki, ya ku wanda suka yi imani da Allah, kunu ansarallah, ku zama mataimaka addinin Allah. Ka dai taimaki addinin Allah da duk iya gwargwadon yadda kake da shi. Kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyin man ansari ila Allah. Kamar yadda Annabi Isa yake ce ma almajiransa, sahabbansa, hawariyawa, waye zai taimake ni wajen iyar da addinin Allah? Shi yasa jama'a mu zama masu taimakon addinin Allah. Duk lokacin da ka taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ka. In tansurullaha yansurukum. Duk lokacin da ka taimaki Allah, ka taimaki addininsa, Allah ya alƙawarin zai taimake ka. Wa yuthabbit aqdamakum, Allah zai tabbatar da digadiganku akan ainihin hanyar Allah. Saboda haka dole ne ya zama wajibi ne gare mu dinga taimakon addinin Allah. Ina fata an gane taimakon addinin Allah. Kaka ce to ai ban da kuɗi, ni kuma ba malami ne. A'a, kaka ce haka. A makallace zaka ga akwai dukkan ranaku ana neman taimako na misali na gyaran kaza ko na kula da masallaci, ka dinga bayarwa. Shi ma taimakon addinin Allah ne. Kakka daina kuma abin da zaka bayar, ka bayar dan Allah, ka nemi ladan ka wurin Allah. Duk irin wa'annan abubuwan Allah ya wadata ka ne, ka zo ka ga ana son ai wani abu a masallaci babu, sai ka siyo ka kawo. Gulab ne kana lura ya mutu, sai ka siyo ka kawo, ka ce ga gulab wani iri ne ake sawa, nawa ake sayarwa, a siyo gashi nan a sa. Jama'a, kun fahimta? Yana daga cikin taimakon addinin Allah. Allah maɗaukin sarki ka sa mu dace. Sannan jama'a, wasiya ta ta gaba shine jama'a, haƙuri da jajircewa wajen yin addinin nan. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu isbiru, ya ku wanda kai imani da Allah, ku yi haƙuri wajen yin addinin Allah. Wa sabiru, ku jure wajen haƙuri. Jama'a, kun fahimta? Sai an jure jama'a. Addinin nan sai an jure, in ba a jure ba sai a ce an gaji ko? To haƙuri ake yi jama'a, a jajirce, a jure. Ina fatan an gane. An nasr nasr, in dai aka yi haƙuri don Allah yadda nasara tana nan zuwa. Nasara sun ce inna sabra, inna nasra ma as-sabr. Duk inda ka samu nasara akan komai na rayuwanka, kai hatta aljanna ma da muke nema, sai kai haƙuri. Jama'a, kun fahimta? Inna nasra ma as-sabr, lallai cin nasara akan komai yana tare ainihin da haƙuri. Waja'alna minhum a'immatan, Allah ya ce muka sanya wasu daga cikin suka zama jagorori. Ina fata an gane. Waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina, suna shiriwa da umarninmu. Ina fata an gane. Sai Allah yake cewa waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina, sai Allah ya ce lamma sabaru, yayin da suka yi haƙuri. Jama'a, tushen cin nasara akan komai a wajen jagoranci ne akan komai shine ainihin haƙuri. Allah ya ce wa kanu bi ayatina yuqinuna, kuma sun kasance masu sakankancewa ne, masu yadda da ainihin ayoyin Allah ne. Ina fata an gane. Sannan jama'a, daga cikin abu na gaba, wasiya ta gaba da zan yi mana da ni kaina shine jama'a mu dinga yawan yin addu'a Allah ya shirye da mu zuwa ga hanya madaidaiciya. Ina fata an gane. Kullum muna sallah muna karantawa a cikin ainihin suratul Fatiha, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Duk lokacin da kake sallah ka sa kana addu'a ne. Ina fatan an gane. Kana addu'a ne, kana cewa ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da ni hanya madaidaiciya, siratal ladina an'amta alaihim, hanyar wa'annan wa'anda kai ni'ima a gare su, ghairil maghdubi alaihim, ba hanyar wa'anda kai fushi da su ba, wala dallin, ba kuma hanyar batattu ba. Jama'a, mu dinga yawaita addu'a. Ka dinga addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kanshi ba Allah ya shirya da shi ba, amma sai na addu'a ina Allahumma inni as'aluka al-huda, ya Allah ina roƙonka shiriya, wattuqa, Allah madaukin sarki ka sanya mun taqwa, wal afafa, sannan Allah madaukin sarki ka sanya mun kamewa. Ina fata an gane, da ainihin sabon Allah. Sannan walgina, Allah ka sanya mu wadatar zuci. Sannan annabi sallallahu alaihi kan yi addu'a ita ce yana cewa Allahumma hadini wa saddidni, ya Allah ka shirye da ni kuma ka datar da ni zuwa ga daidai. Wannan addu'a tana da ƙarfi jama'a. Allahumma hadini wa saddidni, ya Allah ka shirye da ni kuma ka datar da ni zuwa ga abin da yake daidai. Sannan jama'a, wasiya ta takwas daga cikin wasiyoyin da nake gabatar ma kaina da sauran yan uwa musulmai shine jama'a mu dinga zama tare da mutanen kirki jama'a. Ko aboki ne, in ka gane ba na kirki ba ne, to ka rabu da shi. Annabi ne mana wasiya yake cewa la tusahib illa mu'minan, kakkai aboki sai da mutumin kirki mu'mini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisi almaru ala dini khalilihi, mutum yana addini ne irin na abokin shi. Falyanzur ahadukum man yukhalil, in kana ka duba ka gani wa za ka yi aboki da shi. Laraba suke ce anil mar'i la tas'al, idan kana son ka san mutum ba kaka tambayi kowa, wa absir qarinu, ka je ka duba waye abokinsa.
Wa kullu qarinin bil muqarin yaktadi, duk wani aboki yana koyi ne da ainihin abokinsa, ko ba haka ba? Saboda haka jama'a, kakkai abota sai da mutumin kirki. Abokinka mutumin kirki kullum zai ja ka zuwa ga alkhairi. In ya kai ba daidai ba zai maka faɗa. Wannan shine abokin da zaka zauna da shi. Amma duk wanda zai ja ka zuwa ga saban Allah, to wannan ba abokin zama ba ne. Idan ka kuskura kai abota da shi, ran tashin kiyama sai kun yi baran-baran, sai kun yi baran-baran da juna, ba ka bashi. Al-akhillau yawma idin ba'dhum li ba'dhin adu illa al-muttaqun. Allah ya ce waɗanda suka yi abota ba dan Allah ba, ba dan tsoron Allah ba, ran tashin kiyama za su waye gari suna makiya juna. Allah ka tsare mu. Saboda haka jama'a, mu zama masu mutanen kirki. Ko mata za ka aura, ka auri matar kirki. In ba ka ba sai ta lalata maka rayuwarka. Allah ka sa mu dace. Sannan jama'a, daga cikin ainihin wasiyata ta gaba shine mu kula da ainihin haƙoƙin iyalinmu jama'a. Da yawa wasu daga cikin suna zuwa suna tarewa, wato mana suna shagaltuwa da wasu abubuwa su manta da haƙoƙin iyalinsu. Musamman a wannan unguwa, mata na yawan kawo mana complaint. Maza, ku ji tsoron Allah dangane da 'ya'yanku. Ita ce take ta ƙoƙari ta zo kullum ta rubuto wasiƙa ta ce dan Allah ta da addu'a, yaron ta bai sallah, yaron ta bai zuwa makaranta, yaron ta na ɗauke ɗauke. Jama'a kun fahimta? Kullum za ga lokaci bayan lokaci a taya ta da addu'a da ita da 'ya'yanta, yaranta ba sa jin magana. Jama'a, mu kula da haƙoƙin 'ya'yanmu jama'a. Ba mata ne aka ɗaura ma aikin ba, mu aka ɗaura mana. Allah ya ce ya yi zamanu ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tseratar da kawunanku da iyalanku daga wuta. Allah, malamai suka ce ba inda za mutum ya tseratar da kansa da iyalansa daga wuta shine sai ta hanyar tarbiyyantar da su tarbiyyar musulunci jama'a. Saboda haka jama'a, wajibi ne gare mu mu kula da haƙoƙin iyalinmu matan. Abin da yake na wajibi mu ba su, mu ba su. Da yawa wasu daga cikin wuraren mutanen waɗannan anguwa da kewayenta suna da ɗabi'an su bar garin, wasu su kama hanya su tafi wani gari, wani sai shekara shekara yake dawowa. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. A musulunci ba a san mutum ya wuce wata 6 ne ko bai dawo zuwa ga iyalinsa ba. Ba a son ka wuce wata 6 baka dawo zuwa ga iyalinka ba, baka san me suke gudanarwa ba. Wani ya dawo ya kusanci iyalin, ta haihu, ya tafi, shikenan ɗan ma bai san baban ba. Lokacin da ya dawo an haifi ɗan, bai dawo ba sai bayan shekaru. In ya zo bai san ɗan, bai san baban ba. Mai ɗan waya, mai ɗan hikima ne shine yake kiran waya ce a ba kowa a gaisa, ga baban kuwa shine baban kaza kaza a gaisa. Jama'a, ba daidai ba ne fa jama'a, wallahi suna da haƙƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa inna li zawjika alayka haqqan wa inna li waladika alayka haqqan. Ɗanka yana da da'a, yana da haƙƙi a kanka. Annabi ya ce fa kulli zi haqqin haqqahu, kowa ka ba shi haƙƙinsa. Saboda haka ba daidai ba ne. Ba ana ka fita nema ba, ka fita nema, amma ka sani iyalinka suna da haƙƙi a kanka. Ina fata an gane. Mace ba ta iya tarbiyya ita kaɗai. Kamar yadda malamai suke cewa tarbiyya wuri uku ne ake tarbiyya. Ana samun tarbiyya a makaranta, ana samun tarbiyya a gida, sannan ana samun tarbiyya a anguwa, abokai kenan. Akan samu tarbiyya a gida, iyaye na ƙoƙari, uwa da uba suna ƙoƙari. Akan samu tarbiyya a makaranta, ana ƙoƙari, amma an yi haɗu da abokin da bai zuwa makaranta, shikenan sai ya hure mai kunne. In da yaro ya fara tasowa, lokacin da ainihin ya fara samun wayo tattare da shi, sai ya zama baya jin maganar kowa sai abokinsa. Shi yasa malaman tarbiyya suka ba da shawara suka ce la'ibu saba, ka dinga wasa da ɗanka yana ƙarami har zuwa shekara 7, ya saba da kai, ka so shi ya so ka. Sai suka ce wa addibu saba, tun daga shekara 7 nan ka koya mai ladabi, makaranta, masallaci, girmama na gaba, yan uwa, zumunci da sauransu. Na ƙarshe na uku sai suka ce sahibu saba, daga lokacin da ya kai shekara 17, 14 kenan, sai suka ce sahibu, ya zama kuna tare, yana ganin abin da kake daidai yana yi, yana ganin abin da yake ba daidai ba kana nisanta, shi ma sai ya koya daga gare ka. To amma da yawa haka ake jama'a, uwa kawai aka bari ba za ta iya ba. Yasa Allah ya ɗaura ainihin tarbiyyar ga wane? Uwa da uba wajibi ne. Shi yasa mu sauke nauyin ƴaƴanmu. Duk yadda za ka yi ƙoƙari ɗanka ya zama nagari, ka yi ƙoƙari, kana mai addu'a, kana sadaka, kana roƙon Allah ya taimake ka ya shirya maka da ɗan. In ka yi iyayen da za ka yi, Allah ya jarabce ka da shi bai ji, haka za ka ci gaba da ma har ya mutu, har ya mutu. Ba a daina tarbiyya har sai ɗan in kai shekaran ka 150 ne, kana ɗan shekara 130, har yanzu yana da haƙƙi akan kai mai tarbiyya in dai za ka iya, sai dai ka kai matsayin da ba za ka iya ba. Saboda haka jama'a, mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu. Idan ɗanka ya zama nagari jama'a, jali ne.
Haka mai zuwa ya ce fa ma shay'un alazzu min as-salahi, babu abin da ya kai daɗin a ce ga wani ya gyaru. Ina fata an gane. Ga hadisi da annabi sallallahu alaihi yake cewa idza mata al-insan, idan dan adam ya rasu, in qada amalu, ayyukan shi gaba ɗaya suna yankewa, illa min salasin, sai ɗaya daga cikin abubuwa guda uku: sadaqatin jariya, sadaka mai gudana, aw ilmin yuntafa bi, ko bar ilimi wanda ake amfanuwa da shi, aw waladin salihin yad'u lahu, ko kuma ya mutu ya bar ɗa nagari wanda yake mishi addu'a. Kaga muhallin shayi, ɗa nagari, ɗa nagari sai an tattale shi. Wasu sun haifi ayan sakin suke kawai. In Allah ya sa sun haɗu da abokai nagari, kawai sai ayan su waye gari sun zama ustazai. In sun haɗu da abokai na banza, yan shaye-shaye, sai a waye gari sun zama yan shaye-shaye. In sun haɗu da abokai barayi, su ma sai su waye gari sun zama barayi. Ba daidai ba ne jama'a, ba daidai ba ne jama'a. Saboda haka kowa ya kula da wannan haƙoƙi da ke kansa. A kula da tarbiyyar 'ya'ya jama'a, a kula da tarbiyyar 'ya'ya jama'a. Sannan wasiyata ta ƙarshe jama'a, duk inda kuke a cikin anguwa, ku zama kuna ƙoƙarin yin ƙoƙari da kyakkyawa da hani da mummuna. Kar ku bar anguwanku ta lalace, ba daidai ba ne, musamman anguwannin da aka gyara, aka yi wa'azi, aka yi karantarwa. Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku kuskura ku yi barna a bayan ƙasa bayan da ƙasar a lalace take, aka samu wasu bayan Allah suka tsayu aka gyara ainihin wurin. Allah ce kar ku yi barna a ciki. Saboda haka jama'a, dole ne a cikin al'umma a samu wanda suke amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, suna umarni da kyakkyawa, suna hani da mummuna. Allah ya ce wal takum minkum ummatun, ai mun karanta ku a cikin tafsirin na wannan shekara, a samu wasu jama'a daga cikin ku yad'una ila alkhair, suna kiran mutane zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, suna umarni da kyakkyawa kuma suna hani da mummuna. Saboda haka jama'a, a same su cikin anguwa, ku tsaya ku lura yan anguwanku ga su nan, gida kaza baban su ya rasu, ya yaran suke gudanarwa, ku dan yi asusun ku kusa, ko ba haka ba? Ku dira gidan irin wannan lokacin sallah, ku dan lura yaran, ku ce da zuwa za a musu dinki ne, ko ba haka ba? Dinka musu kaya, kaga an samu relationship, ko ba haka ba? Kwana biyu an gama sallah, ku kan ƙara zagawa. Kar ku ɗauki iyayen da za ku iya, kar ku ɗauko da faɗi, ku ɗauki yadda za ku iya, kaɗan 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 kaɗan. Ku duba cewa ba sa zuwa makaranta, to ai ƙoƙari, ya ba sa zuwa makaranta, ai kaza kaza kaza, sai a ce to ba zai yiwu ba, za su dinga zuwa makaranta. Ku samu baban da yan uwansu, ce to meye matsala? Ai bai da kayan makaranta ne, sai a ɗinka mashi, a sai mai littattafai. Na gaya muku haka na ga wasu bayan Allah suna yi. Ma'aikata ne na nan ABU suka haɗa kansu suka yi ƙungiyarsu, mata ne ma, suna kula da marayu, su ɗinka musu kayan sallah, su sa su a makarantar islamiyya, su sa su hadda. Wallahi haɗa kuɗi suke lokaci bayan lokaci, duk wata kowa ta san abin da ke kanta za ta tura. Idan ta tura sai a haɗa suna yi. In suka je makaranta don su samu sauƙi, su ce to wannan maraya ne, wani irin sauƙi za a yi masu, ko ba haka ba? In aka faɗi sauƙin da za a yi, sai su ci gaba, su ɗinka masu maka kayan makaranta, su sai masu textbook, everything. Ina fatan an gane. Kuma a ciki sai ga an samu yara 'yan baiwa. Jama'a kun fahimta? Waye san irin ladan da zaka samu? Annabi ya ce kafil yatimin lahu aw li ghairi, mai ɗaukar nauyin marayansa ko marayan wani, ana huwa ka hatani fil janna. Annabi ya ce haka za mu kasance ka faɗa da ka faɗa da shi a gidan aljanna. Saboda haka ku yi ƙoƙari, kar ku bar angonku ta lalace. Ku lura wani bai ji, sai a yi ƙoƙari a kira shi, a zauna da shi, wani me ke faruwa ne? Ba ka ganin kowa a angon ba haka yake, kai kaɗai ne kawai kaza. Ina fata an gane. Wani bai ji, sace-sace, a zaunar da shi, me yasa yake sace-sace? Wani shaye-shaye, duk irin wa'annan abun bai kamata a zauna a ƙyale ba jama'a. Mu zira ido mu ce sai gwamnati, gwamnati ba za ta iya ba, abubuwan suna da yawa. Jama'a kun fahimta? Mu yi ƙoƙari mu yi wannan, in Allah ya so Allah zai taimake mu. Jama'a an gane? Kar mu ce mun zauna kawai komai sai dai a bar mu gwamnati ta yi. Ba gwamnati ne gwamnati za ta iya yi ba, kuma dole sai mun yi. Yin hakan shine zai sa ainihin al'umma su zauna lafiya. Allah maɗaukin sarki ka sa mu dace. Wa'annan su ne kaɗan daga cikin wasiyoyin da ainihin zan gabatar. Ina roƙon Allah maɗaukakin da gabatar, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki sanya masa albarka. Sannan sai daga ƙarshe akwai kammalawa da nake so in gabatar dangane da ainihin abu na farko shine muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan rana da muka ainihin kammala ainihin tafsiri na wannan shekara 1446, wanda ya daidai da miladiya dubu biyu da wannan ko dubu biyu da Yawa 2025. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya kawo mu wannan rana muka kammala ainihin wannan tafsiri. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki duk abin da muka yi daidai akai, muna roƙon ka Allah ka karɓa da gare mu. Wanda muka yi kurakurai, ya Allah, daga gare mu ne ya Allah, kuma daga shedan ne. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ka gafarta mana. Sannan addu'a ta musamman ga cibiyar mu ta ainihin ilimi, cibiyar Darul Hadisi Salafiyya Nigeria, wanda ta ɗauki nauyin gabatar da ainihin wannan tafsiri, ana kuma ɗaukan shi, ana kuma yaɗa shi. Muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan cibiya ta Darul Hadisi Salafiya cibiya ce wadda babban malamin mu Sheikh Muhammad Awal Adam Albani ya assasa, ba don kuma don ƙoƙarin yaɗa da'awar salafiya. Me ake nufi da da'awar salafiya? Ita ce da'awar da kira zuwa ga fahimtar Alƙur'ani da sunnan manzala sa a bisa fahimtar Annabi da sahabbai, shine fahimtar magabata. Wannan bawan Allah ya yi baƙin jini wajen ainihin ƙoƙarin yin wannan tun lokacin da ba a fahimce shi ba, har da ma'a daga baya aka zo aka fahimce shi. Wasu abubuwan da yake faɗi, yake cewa muna ɗauka ba don ku da kuke saurare ba ne, muna ɗauka saboda nan gaba ne. Ya ce mun san cewa in Allah ya so akwai lokacin da waɗannan maganganun za a buƙace su, wasu kuma maganganun lokacin da ya kamata ya amfani da su ba ya amfani da shi ba, an yi latti. Shi yasa muke ɗauka. Shi yasa in aka zo ɗauka, malam baya yadda wayar ka ta ƙara, malam baya yadda ainihin mata su zo da yara ƙanana masu kuka, duk wani motsi ba a yadda. An sa ƙa'idoji kuma cikin ikon Allah, ku duba dai hangen nesan malam. Ashe waɗannan abubuwan duk gaba ɗaya su ne Allah maɗaukin sarki zai amfani da su wajen magance wasu da yawa daga cikin matsaloli. Allah ya ji kan malam Albani, Allah ya kai haske zuwa ga barin malam Albani. Wallahi tallahi duk lokacin da wani abu ya faru, ina hanya na masu da na tuno da wata magana da muka yi da ni da shi. Mun je wurin shi muna tattaunawa da ni da mai ɗaki na, muna tattauna da shi akan matsaloli. Yake gaya mun wata matsala, yake gaya mun wata matsala, har na kawo mai nake cewa malam ai kaza, ya ce kai baka san kaza ba ne. Wallahi yake gaya mana. Sai gashi wa'annan abubuwan da yake faɗi gashi nan suna ta faruwa. Malam ya taɓa gaya mun wata magana, ni ne daga aya. Muna zaune a Gyalle su, ni a Gyalle su nake, ga gidanmu ga gidan Azazzaki. Na ce mai mahaifiyata ta yi mini wasiya, ta ce kar in sai da gidana. Sai ce ai malam da mahaifiyarka na nan, ran da muka yi wancan maganar ranar muka yi, za a yi mata bayani, za a gamsar da ita. Yana zaune ya miƙe yake je zauna da kyau, ce malam ya ce kaga a Zazzaki sai ya ɗauko fitinan da sai an kusa tayar da Gyalle su. Ai ni na ga aya. Ran da muna gida ranar ina mun koma Tilimi kuma malam ya ce sai da gidan kawai. Lokacin da muna gida ina jin gaba ɗaya garin ya rikice da bam ne. Haka kuka dinga ji kuma nan muciya ko ina ne garin gaba ɗaya ya rikice da bam. Ashe yaran a Zazzaki sun je sun tono mene bartai. Aka dinga ta kamar yadda ka san malam ya ce sai da yan Gyalle suka yi gudun hijira fa. Maganar da malam ya faɗi ni na ga aya ta ma, wallahi na ga aya. To irin wa'annan abubuwan wa'annan fa da ake ta faɗi a kuke ta ganin su ana sa su ɗin nan fa, akwai wanda yake zaunar da mu bayan an gama karatu yake gaya mana sun fi wannan so dubu. Irin wa'annan hasashen da malam ke yi. Jama'a kun fahimta? Allah maɗaukin sarki ya kai haske zuwa kabarinsa. Kasusuwan malam Albani sun yi mana maganin matsaloli da yawa, har da matsalolin cikin Darul Hadisi. Kuna duba wata fitina da ta taso kwanan nan. Karatun malam Albani muka ɗauka aka sa, ba mu ce komai ba, karatun malam Albani aka sa, ta mana maganin duk komai. Allahu akbar. Allah ya ji kan malam Albani, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai haske zuwa kabarinsa. Jama'a kun fahimta? Shi yasa ake cewa ita Darul Hadisi kainuwa ne da shan Allah. Yace ko ni kaina malam Albanin da nake ni da kuke gani na Albani ma ɗalibi ne. Darul Hadisi ita kike sarrafa ni, ba ni ke sarrafa Darul Hadisi ba. Allah ya ji kan malam Albani, Allah ya kai haske zuwa gare shi, da ya assasa wannan da'awa wanda ga ta nan kusan ko ina duniya ta yada. Ina fatan an gane. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya bashi ladan wannan jajircewa da juriya da yi wajen isar da wannan saƙo na Allah. Sannan addu'a ta musamman da jagororin wannan ainihin Darul Hadisi Salafiya wanda suke gudanar da ita tun daga daraktan mu Dr. Kabiru Asgar, ina fatan an gane, da BOT chairman, shugaban trustee, shine Malam Yahaya Allakori, wanda aboki ne wurin Malam Albani, kuma Ainihin ɗalibi ne wurin Malam Albani. Allah maɗaukin sarki dukkan su ya saka musu da alkhairi, da masu kula da ɓangarori daban-daban na ainihin wannan ainihin Darul Hadisi ɗin ta kowane ɓangare, tun daga ainihin masu kula da ainihin ɓangaren da'awa, wanda shine coordinator na Darul Hadisi Salafiya, Imamu da'awa Malam Shu'aibu, ko ba haka ba? Allah ya saka masu da alkhairi. Da dukkan masu kula da dukkan wani ɓangarori da na wannan makaranta tamu ta Darul Hadisi, muna masa addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Allah maɗaukin sarki, jajirce wanda suka yi wajen ƙoƙarin da'awar ta ci gaba, muna masa addu'a Allah maɗaukin sarki ya ainihin ƙarfafe su akan wannan. Allah maɗaukin sarki kuma ya ba su lada da yake bai waɗanda suka taimaki addinin Allah. Sannan akwai waɗanda suke mana gudanarwa, musamman nan ɓangare namu na ainihin Muciya, ɓangaren Jami'u Salafi ke da wannan masallaci namu na Juma'a, wanda Malam Albani shi ya assasa shi. Ina fatan an gane, aka fara masallan Juma'a a cikinsa. Muna masu addu'a Allah maɗaukin sarki ya saka masu da alkhairi. Ma'aikatan da ke gudanar da wannan aiki, tun daga su Malam Sani, ba dare ba rana, duk ƙoƙarin da ake na gudanar da wa'annan karatukan yana tsaye. Muna mishi addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi, dan uwan shi Malam Rabiu da sauran wa'anda ke taimaka musu. Muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan ba za mu gushe ba muna yin addu'a ga dattawan da suka goya wa Malam Albani baya wajen ainihin ci gaban wannan ainihin da'awa tun daga grassroots, tun daga ƙasa. Ina fatan an gane, surin su Alhaji Ali Time Kifa, Allah mara muna musu addu'a Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya kai haske zuwa kabarin su. Da su Malam Yahaya nan, da su Malam Ali Limami masallacin nan namu kenan ko, da sauran waɗanda suka riga suka gabata, muna musu addu'a Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Akwai wani bawan Allah ma da ya mana ƙoƙari wajen ainihin, kun ga Alhaji Ali yana gab da su zai rasu, ya mana talin din cikin masallacin. Kuma wani bawan Allah wanda wancan azumin ne ko wancan azumin ne ya rasu, yawwa, Alhaji Musa ba, shi ya sa mana wa'annan wundunan na masallacin mu, kuma ya mana talin na waje. Muna mashi addu'a Allah madaukakin sarki ya kai haske zuwa kabarinsa. Abin da ya bari na 'ya'ya, Allah ka sa musu albarka. Duk wa'anda ke ba da gudunmawa, wa'anda muka ambaci sunansu da wa'anda ba mu ambaci sunansu ba, dukkan su muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya kowa da aljanna. Sannan waɗanda suke halartar karatuttukan su ma ba za mu gushe ba muna sa su cikin addu'a, Allah ka haɗa mu wajen lada baki ɗaya. Domin Bahaushe yana cewa mutane su ne kasuwa ko? Yawwa, in ji mai waƙa ko ke cewa yawan mutane su ne kasuwa, ni ku raba ni da tarin rumfuna ko? Yawwa, kuma Bahaushe na cewa in ba dan yan kallo ba da mai kiɗa ya faɗi, zai ta kiɗa shi kaɗai ba mai zuwa, kaga ba zai yi ba ko? Saboda haka muna muku addu'a Allah ya saka muku da alkhairi zuwan da kuke yi, Allah ya ba ku ladan wanda ba za su muke cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, duk wanda ya kama hanyar neman ilimi Allah zai sauwaƙe mai gidan aljanna. Muna fatan Allah ya sauwaƙe mana dukkan mu baki ɗaya mu zuwa gidan aljanna. Sannan mutanen Muciya, ba abin da za mu ce muku sai dai Allah ya saka da alkhairi, mazan ku da matan ku. Kamar yadda muke gabatar da karatun da na maza, haka muke gabatar da na mata. Muna musu addu'a dukkan su, kuma ba wanda ba sa ba da goyon baya da kuma ganin ci gaban karatun. Muna musu addu'a Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah ya saka ma kowa da aljanna. Akwai waɗanda su ba nan suke zuwa ba, amma suna jin mu daga nesa, su ma duk mun haɗa su, mazan su da matan su, muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma ƙauna da suke nuna mana mun gode, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah maɗaukin sarki ya bar mu tare, Allah ya sa dukkan mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga ainihin aljanna tare baki ɗaya. Sannan addu'a ta musamman ga ainihin malamanmu waɗanda suka karantar da mu tun daga ƙanana har zuwa ga malamin Malam Awal Adam Albani da sauran ainihin malamai waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, muna masa addu'a Allah ya gafarta musu. Sannan addu'a ta musamman ga iyayen, ba za mu gushe ba muna masa addu'a Allah maɗaukin sarki ya saka musu da alkhairi, tarbiyyar da suka ba mu har muke zuwa kuma mu iya ba wasu. Muna masa addu'a Allah maɗaukin sarki ya saka musu da alkhairi, Allah maɗaukin sarki ya haskaka kabarinsu, Allah ya sa suna kyakkyawan makoma. Yana daga cikin burin mahaifina tun muna ƙanana ya rasu, burin mahaifinmu shine Allah ya gafarta mashi. Tun muna ƙanana mahaifinmu ya ɗauko alaramma ya ajiye a gidanmu, ba don ko ba, saboda mene? Saboda shi burin shi ya zama mun sami ilimi. Wallahi to tun muna ƙanana ya rasu, amma yana da wannan manufar. Wannan malamin ya riƙe amana a kanmu. Ya zo ya rasu, muka fara watsewa, muna neman mu dinga mu ƙi karatu. Haka ya tsayi a kanmu, ya riƙe amana.
Allah Maɗaukakin sarki kuma ya sanya albarka akan wannan riƙe amanan da yake, har Allah ya haɗa mu da wasu bayan Allah, abubuwan suka ci gaba. Kuma da muka taso muka yi karatun, 'ya'yan shi gaba ɗaya suna guri na, ni na karantar da su. Yanzu 'ya'yan malamin mu, wajen 'ya'yan shi wajen guda huɗu duk sun haddace Qur'ani, sun zama malamai. Malam Isuwa Alaramma dan gyalle su yake. Allah ya saka mai da alkhairi, bai da lafiya, muna mashi addu'a Allah ya bashi lafiya. Saboda haka iyayenmu, musamman saboda tsananin kulawa da mu, duk lokacin da muka kai izifi ɗaya sai an mana yanka ai sadaka. Allah ya sa albarka. Allah maɗaukin sarki ya gafarta mashi. Sannan muna yin addu'a kan cewa Allah maɗaukin sarki ya shirya mana mu ma zuri'anmu. Allah ya sa masa albarka duk inda suke, Allah maɗaukin sarki ya sa masa albarka. Matanmu da suke ƙoƙari suke haƙuri da mu dangane da wannan da'awa, muna musu addu'a su ma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya haɗa mu wajen lada baki da. Ya Allah maɗaukin sarki, duk abin da muka yi tun daga farkon karatun da muka fara har zuwa yau, muna roƙon Allah maɗaukin sarki, wanda muka yi daidai Allah karɓa da gare mu, wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta. Allah ya gafarta ma iyayenmu da malamanmu, Allah ka sa mu cikin alkhairi da imani. Dukkan damuwar mu Allah ka yafi, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ya sa kalmar mu ta ƙarshe ta zama la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.